Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
Sunana Bashir Bello, kuma ɗalibi ne mai karantar bambancin addini. To in ina yunƙurin gamsar da Kirista, sai ka ga suna yanko min wato suran suna John 1:1 da suran Genesis 1:26 da First Epistle of John sura na 5 aya na 7, suna kafa min hujja da su. To ni ma ina ƙoƙari in kafa musu hujja da wannan tambayoyi biyu, wato da suran Genesis na 1:26 da First Epistle of John sura na 5 aya na 7. Amma wannan John 1:1 ɗin wanda yake cewa da fari akwai kalma, kuma kalma na tare da Allah, kuma kalmar ma Allah ne, yana mun wahalan gamsar da su.
To dan uwa yayi tambaya, ya ce idan Kiristoci suna so su tabbatar da cewa Jesus Allah ne, suna yanko ayoyi da dama. Ya ce akwai guda ɗaya wanda hujjansa yake wahalan gamsar da su, Genesis sura na 1 aya na 1. To ya ce yana son ƙarin bayani ta yadda zai gamsar da su a Gospel of John sura na 1 wato aya na 1, inda ayan yake cewa da fari akwai kalma, kuma kalmar na tare da Allah, kuma kalmar ma Allah ne. To da wannan suke amfani don tabbatar da cewa Jesus Allah ne. Eh, haka ne, da fari kalma ne, kuma kalmar na tare da Allah, kuma kalmar ma Allah ne. To kaga kuma ko mu musulmi muna kiran Jesus da wato da kalmar Allah. To sai su ce maka da fari akwai kalma, kuma kalmar na tare da Allah, kuma kalmar ma Allah ne. To amma in ka duba bayanan su, in ka ce ko ina kaga kalman ka ce zaka canja shi da ma'anan Allah, to kaga zai baka ma'anan da fari akwai kalma, kuma sun ce wannan kalman Allah ne. Wato kalmar na tare da Allah, kuma Allah ma kalma ne. To tunda sun ce kalmar ma Allah ne, kuma sun ce da fari akwai kalman kuma akwai Allah. To dangane da wannan bayanin su, idan ka ce musu to Allah biyu ne, za su ce maka a'a. To kuma duk mai hankali ya san in zaka dinga ɗauka ma'anan kalma a matsayin Allah. Kamar yadda yake a littafin su, da fari akwai kalma, kuma kalmar na tare da kuma kalmar ma Allah ne, kaga abin bai bada ma'ana ba. Baya gamsarwa. Hanya na biyu shine kuma da zaka binciko ainihin Attaura da aka fara saukarwa. Lokaci na farko da aka fara kiran sunan Allah da yaren ana kiran shi Hotios, wanda yake nufin Allah maɗaukaki. Karo na biyu abin da ya dangane Allah ana kiran shi Tonchio, wanda yake nufin mabiyin Allah, wato dan aiki. To cewa da suke yi da fari akwai kalma, kalmar na tare da Allah, wato yana nufin Ubangiji shine Hotios. In suka ce da fari akwai kalma, kalmar na tare da Allah, ba mu da matsala da wannan. To matsalan cewa kalmar Allah ne, domin Tonchios kuwa yana nufin wato dan aikan Allah ne. To cewa da fari akwai kalma, ba mu da matsala da wannan. Haka cewa kalmar na tare da Allah, wato yana nufin Allah maɗaukaki. Kuma an suka fassara Tonchios matsayin dan aikan Allah, ba mu da. To amma wanda ya fara fassara musu a yanayin da suke fassarawa wani Bayahudi ne, ana kiran shi Philos. To ka ce musu su duba ainihin Bible da aka saukar da yaren Hebrew, wanda shine yaren da aka saukar da littafin Bible, ina ga za su gamsu kuma na amsa tambayanka.